Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraron mu, ina fatan ku ne cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka sani aka saba dai, sunana Abdulmalik Abubakar. Yau za mu yi bidiyon mu na 31. Yau wato muna ranan wato 21 ga watan 6, shekara ta 2024. Muna godiya ga dukkanin al'umma, sannan muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda cikin hikimarsa da yardarsa ne ya sake dawowa da mu a wannan. A yau ɗin nan zai yi bayani ne bisa kan iri yadda wato ake ta korafi akan cewa su Madaki sun zo sun fasa bututun mai, su yi menene, su yi menene. Ni abin da nake son masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shafi na TikTok su fahimta shine, idan ana bayanin cewar su Madaki sun zo sun fasa bututu, to me yasa mu ba mu da hankalin fahimta cewa abun ba haka yake ba? Kowa dai yana da labarin tun lokacin da Patrice Talon, menene amaharin Patrice Talon na Benin, ya ce dole sai ya kama 'yan Nijar waɗanda suka ta wurin aikin nan na wato abin da aka ta yi a can ƙasar Benin na kula da hidda mai. Shi Patrice Talon ya yi haka ne saboda ya haɗe kai da ƙasar China domin su saci man Nijar. Sannan 'yan ƙasa duk sun jiya sun ga abin da shi Patrice Talon ya sata na mai. Sannan mutane na cewa, to me yasa ba a yi abin da za a kashe wannan wurin na mai ba, ko kuma za a iya control ɗin mai daga Jamhuriyar Nijar? Wayo Allah, wai masu kallon mu, kun mance waɗanda suka yi bututu, 'yan siyasar da suka gabata su ne suka yi bututun, sai suka yi bututun da wani manufa na cewar a Nijar ba za a iya fahimta abin da aka hita da shi na mai ba. Saboda haka ne aka yi wannan bututun, sai aka yi abin da za a iya auna shi a can ƙasar Benin. Kenan su 'yan siyasa idan suka hidda man mu daga Nijar, za a yi kashe mu raba ne da su da Benin da ƙasar China. To wannan gwamnatin ta CNSP da Allah ya kawo ta, gwamnatin ceton ƙasa, ta ce ba ta yarda da wannan abun ba. Ta yarda tun da an riga ya yi bututu na Nijar babu ma'auni, sai Benin ne ake da ma'auni. To ta yarda a ta yi Benin amma a auna. Yanzu Patrice Talon a kwanan baya da ya liƙe ya ce ba a hidda mai, me aka yi? Sai aka samu wata matsala wadda sai ya dawo da 'yan China suka saka. 'Yan China da suka zo sai suka haɗe kai da shi. Da 'yan China suka haɗe kai da shi, suka zo aka yi kashe mu raba, aka ce mai to ga iya adadin abin da za ka samu. Kun gani ai, bato biyu da aka hudda ya samu kusan ganga 22,000 na man fetur, har ya fara yin matatan mai a ƙasa ta yi. Shi mu 'yan Jamhuriyar Nijar, mu da muke da dukiyar mu, ba mu yi makan mu hankali, ba mu iya fahimta abubuwan da suke faruwa? Kai, ina fatan masu kallon mu ku fahimci abubuwan da wato waɗannan makiyan mu Yahudawa Nasaru suke son su kamuna. Wallahi ba za su so ci gaban mu ba. Mu dai ci gaban mu, wannan gwamnatin ta CNSP da Allah ya kamuna, muna tare da ita dubu bisa dubu, ɗari bisa ɗari. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare wannan gwamnatin ta CNSP, ya kawo mana ci gaba da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu. Sai a bidiyo na gaba idan mun gamu, mu zama lahiya.